Ko kuma daman akwai batun wafatin ita sai da Khadija salamullahi alaiha da akai a markas, ko wanda aka dan samu ɗan kwaɗo ko. To amma dai insha Allah masu kwaɗayin lada ne suka dan cakuɗa musu ma in ladan suke so da lada ta kowa, saboda fa man ya'mal misqala zarratin khairan wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk abin da mutum yayi a wannan zaman makokin sai ya gani, kuma tun daga nan duniya ai sai da Khadija ce. Annabi bai da haƙuri akan ta, balantane Allah. Duk haƙurin annabi bai da haƙuri akan sai da Khadija. Kuma muna da tadriba akan wannan sosai sosai. Ba an yi haka ba, wata ta zo gaban sana na gantsara daga ya faɗi sai da Khadija ta ce wai kai dai wannan tsohuwa har yanzu Allah ya canza ma da wadda ta fita. Ya ɓata rai irin ɓacin ran da ka sani, ya ce Allah bai canza min da wadda ta kai ta ba, balantane ta fita. Ya shiga lissafa alheran da ta yi masa. Kaga annabi bai da haƙuri akan sai da Khadija. To idan mutum ya zo ya aika aika a wajen al'amarin da ya shafi sai da Khadija, ya sani ya yi rigima da manzon Allah ne, kuma annabi ba zai ƙyale shi ba. Balantana sai da Zahra salamullahi alaiha, balantana sai da Zahra salamullahi alaiha, balantana sarkin yaƙin manzon Allah, balantana daga kan Imam Hassan zuwa Ka'im salamullahi alaihi. Kai mutum ya yi rigima mai girma fa, baiwa Allah irin wannan. Sannan akwai wani abu da aka fake da shi cewa wai ai sai da aka yi mace ce, program ɗin ai na mata ne shi aka kirkiro. To sai ma daga baya da aka bibiya sai muka ji ma ashe duk ma ba tsari, su ma matan ba su sani. Sanda aka fara sanarwa ma cewa mata za su yi wai sisters forum za su yi tana da sai da Khadija, sai aka kira wata daga cikin masu kula, ita ce ai tun da aka shigo sabon shafin nan sun ajiye mu, sun canza wasu, ba sa yi da mu. An lura da aka taɓa wasu kuma suka ce ai da wance ce za ta gabatar da wanci. To ita wannan wancan ita ce ba aka fara kira, ba ta sani ba. Sai aka ce ta su waye su san da zamanin aka ce wance ce, an riga an yi magana ita, an ji sanarwa, ita bata san ma me ake yi ba. To Allah da ya kama da addini a rinka abu haka bargata mu da muke addini, ina ruwanmu da wani rudu ha komai ka to da ba ka ce za ka yi haka, ba haka ake yi wa Allah madaukakin sarki ba. Komai kamar yadda Imam Ali ke cewa ku tsara al'amuran ku, ko duk wanda yake al'amari ba tsari ya zama kuma daɗa shi kenan. To wannan dai kenan a taƙaice qadiya na wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Abubuwa ne kafa ce dama da hagu. Ba qadiya Sayyida Khadija ba qadiya ta bace ita kaɗai, kuma ba qadiyar mace bace, qadiya ce ta Sayyida Khadija da Sayyidi Abi Talib salamullahi alaihima. Saboda haka qadiya ce ta kowa da kowa, batun cewa wasu ne da a farko operation hijacking ɗin da aka tsaro wasu ne aka zugo ta gefe, wasu zo su ƙwace, ai kakarsu ce. Ya za ku ƙyale waɗannan su rinka maulidin sai da kare ko tunawa da zai ai ku ya kamata ku yi, ai kakar ku ce. An lura an gane waɗannan sai gane. To an fara turo da shurafa ne su zo su ƙwace, wai ku je ku ce ba ku yarda ba, ai kakar ku ne. To wannan ban san me aka hanga aka ga to ai in an zo an ce haka gara dai mu ma mu ce za mu yi namu. To yanzu kuma sai aka ce wai mace ce, to nan ma kun bata. Ai da sai dai Abi Talib ne da sai da Khadija muke tuna da su ko? To shi ma mace ne. Kaga abu biyu ne guda biyu. Haka ma manzo Allah kuma Allah ya hada shekarar qadiya ɗaya, waqi'a ɗaya a shahadar tasu. Shi ba Abi Talib na aka tsare su radda suka cika kwana 997, rannan sai dai Abi Talib ya shahada. Kaga a ranar addu'an uku na sai dai Abi Talib salamullahi alaihi, ita kuma ranar sai da Khadija ita ma ta yi shahada. Ka gani ko? To yau kuma uku da a shahada sai da Khadija ita kuma ranar ukunta. To wa'annan abubuwa ne guda biyu a jere a dunkule ake haɗawa gaba ɗaya. Kaga ashe ba batun iya na sai da Khadija ba ne ba. Kuma zaka ji ai ko da ma kadiyar waƙa ma da muka yi haka aka kuma ko su Malam Yakubu da suka za su jawabi haka suka haɗo gaba ɗaya, saboda dole ne a haɗe. Shi ma haka Allah ya haɗa masa su gaba ɗaya, kuma su ne rasa su shine manzo Allah ya rasa gata a garin Makka, ya zama dole ya bar garin saboda daman su ake kallo. Ka gani ko? Ba sai dai Abi Talib ana cewa yanzu dole a bar mana garinmu. Sai da Khadija kuma ranar 10 sai ta rasu.
Suka ce da wa Allah haɗa an ba kai ba. Aka tasa yara zaune gari banza, suka ebo kayan kwarankwata mai na kiɗa, suna taiwa manzon Allah kiɗa, suna kiransa da gwauro. Wannan ne da ake ta 10 ga wata an yara sun tashi, wannan muguwar al'ada da ake yi. To sunna ce ɗorarriya, kuma aka lulluɓe ta da abin rufi aka kawo al'umma har yanzu ake yi. Ranar wafatin sai da Khadija nan suke fara, sai su gama ko ranar 15 suke gama Allah, ko ranar 3 ne ma uku. Amma da yana da ka'ida sai ran 15 suke gama ko ka gani ko? To haka suke yi. Ranar wafatin ta ranar aka tattara ana taiwa manzon Allah ihu, eh kaza kaza kaza. Ranar aka iya ya ga danga na manzon Allah a shigo cikin gida ai abin da zai a fita. Ya ga abin da ya kai ya kawo, ya tattara wasu daga cikin sahabbai ya tura su wajen Najashi Kirista. Nan ma aka bi su aka ce wannan fa 'yan ta'adda ne ka ba mu, kuma 'yan garinmu ne, mu hukunta su kamar 'yan ta'adda. Shi ma duk kadiya ta bayyana da yanda abin ya gudana. To wannan kenan kadiya sai da Khadija salamullahi alaiha ta kowa da kowa ce. Ko mun gani yanda manzo Allah ya koka da al'amarin rasuwar ta, ya samu damuwa, ya kira shekaran maka cokab da amul huzni ko. To ranar da manzo Allah yake cikin bakin ciki, ko kuma zaka zo ka ce zaka yi wani abu naka na daban. Tunda na ga kamar a wajen an ji wani yana furtawa abin da ya tsara a yi, dan mu ce ya tsara, yake cewa dole ne sai an yi haka ko da za a kashe mutum a markas ba, wai ko da za a kashe mutum. Kaga kenan dama mai kashi wajen ka ji fa, ko da za a kashe mutum. Haba jama'a, haba jama'a, me kuka mai da kisan kai? To dai abin da ya faru dai ya riga ya faru. To duk wanda yake gani ya yi wa a wajen ba su yi ba, muna faɗa ne ita sai da Khadija ita aka yi wa, kuma sai da Khadija taɓa ta la'anta Allah ce kai tsaye take hawa kan mutum, kuma ta shafe shi da shi da zuriyarsa gaba ɗaya. Kuma ku zuba ido akan waɗanda suka taka rawa akan abin da suka yi sai da Khadija. Wallahi thumma tallahi sai kun ga asara a kansu, kuma har zuriyarsu sun cuce ta. Sai dai wani daga zuriyar tasu wanda ya barranta yaudara. Duk cikin part part ɗin da aka tattauna da su, kowa maganarsa daban. An yi magana da wannan, in ka je kai da wannan sai ce ai kaza, wannan yi waya da wannan sai ce ai wani kaza ya ce, ai wani kaza ya ce. Alal akalla kan ma su yadda su haɗa mutane da shi Dr. Sunusi Abdulkadir, ɗaya da aka yi kwana 5 suna ta sa rana, sai da suka samu gab suka je suka same shi su da su, ya tsaye musu da rana, ya komai da komai. Sannan kuma daga baya kira ya ce shi wancan ɗin sai ya kira wai jikinsa ne ya motsa, suna taimaka da rashin lafiya. Mutumin da yake lafiyan zalau ya ce jikinsa ne ya motsa, yana kwance ne bayan da yake. Shi yasa ga an yi kwana 5 ɗin nan ba masa magana ba, amma yanzu ya ce in an jima ku je. Shi ne ya ce to ai mu mun riga mun gama magana, ya sa ya tsaye mana da rana da lokacin da za a yi abin da za a yi, ko baka lura ba. Wani kuma da ya kira ya ce ka ba da sanarwa za a yi kaza kaza, gashi kuma mun je mun yi magana da Dr. Sunusi ya ce kaza, ya ce kash, shi malam matsala gare shi. Malam fa kace wa shi malam matsala gare shi, ba zan faɗi sunansa ba, ka ji na ɗari ma ya zai rinƙa mana haka, ti ya babbake komai shi kaɗai yake su, kuma zai yanke muku hukunci bai sanar da mu ba. Malamin naka ne ko da gaske? Yanzu lokacin da za a mana hukunci a Kano sai da ya sanar da mu? Wa muka saurara da za mu bi? Ba ma mamaki aka sha ba? Kawai yana faɗa kawai shikenan mun bi. To kaji so wai wannan ɗin da sai da ya ce abu wai ya yanke hukunci wai kash malam matsala gare shi. In fa kace da sai da baka kaga su kansu ba su fahimci ma me suke ba kenan. To haka kuma kowannen su daban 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 daban. Me yasa wannan al'amarin ya zama haka? Anya a haka za a tafi lahirar? Kuma hari a rasa wanda za ka hari sai da Khadija salamun alaiha. Anya ka rasa wa za ka zo wai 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 ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abun ma ba daɗi a faɗa. Abin da suka zo da shi wajejen da abin da suka so su yi. Ka gani ko? To wannan dai alal aƙalla sai da Khadija salamun alaiha manzon Allah ya damu da ita. Ko sun lokacin da bata da lafiya, kaga irin abubuwan da ya zo gaban ta yana faɗa lokacin da ta fara ma suma kan ta su, yake ce mata mun rayu da ke kina da dukiya, yau gashi komai naki ya ƙare saboda Allah, dukkin bai Allah komai naki. Kuma menene yake ce mata, Ban so a ce na rayuwata ta kawo lokacin da za a ce kin shiga wata buƙata ba zan iya miki ba. Lokacin da nake da bukatu duk ke kike min komai da komai, amma yanzu kin shiga cikin tsananin buƙata, yanzu ni ban da abin da zan iya miki. Manzo Allah fa, ka duba irin wannan jarabawa, bani da abin da zan iya miki. Ta ga hankalinsa ya tashi, ba ta iya komai, amma ta dan buɗe ido ta yi mar dariya. Magana da take masa ta ƙarshe, ta ce masa ya yi haƙuri. Ita abin da ya dame ta akan barin ta duniya da za ta yi, barin Sayyida Zahara da za ta yi tana ya ƙarama, kuma ta so a ce tana nan za a auren Sayyida Zahara saboda ta gwada mata gata, duniya ta gane Sayyida Zahara tana da gata. Amma gashi za ta tafi ta barta tana ƙarama, kuma ba wani wanda zai kula da al'amarin rayuwar Sayyida Zahara ta gefenta. Har take matsa wasicin cewa amma ita wannan tafiyan ma ba ita take damanta ba, amma abin da yake damanta za ta bai manzon Allah saƙo cewa ya gaya wa al'umma kar wanda ya da ya maran mata fuskar yarta, kar wanda ya yarda ya maran mun fuskar yarta. Ya aka sai da gaji ta san za a mari Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Ya aka yi za a mare ta? Ka gaya wa al'umma kar a yarda a maran mun fuskar yata. Kuma Sayyida Zahra lokacin tana karama Sayyida Khadija suke faɗin wannan magana. To ka auna da abin da ta faɗa lokacin da za ta rasu, ita tana kuka, manzon Allah yana yin kuka, da kuma abin da ya faru bayan wafatin manzon Allah da aka yi wa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da kuma halin da manzon Allah din ya shiga a ciki. To yanzu mutum duk bai san irin waɗannan abubuwan ba ne ba akan wannan baiwa Allah. Ka rasa wanda za ka kawo hari sai ita. Duk hankalin duniya a lokacin da Sayyida Khadija ta yi ta shahada ya tashi saboda ganin halin da manzon Allah ya shiga. Wa ya taɓa ganin jaki yana yin kuka? Amma ganin kukan manzon Allah ba wani abu da bai kuka ba a wannan lokacin. Kuka da ya amsa sunan kuka, haka manzon Allah ya yi lokacin wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Kuma yaushe ake yin wa'annan abubuwan din har da za a zo a ce wai daman kaza kaza da kaza da kaza, kawai mutum ya kirkira abin da zai ja kansa bala'i, ya jefa kansa cikin musiba. To wannan lallai ba ƙaramin ganganci mutum ya ba. Sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha ta fi ƙarfin wasa. Kuma wallahi duk wanda ya wasa da al'amuran Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha, gobe kiyama shi za a wasa. Ba a wasa da al'amuran Sayyida Khadija Kubra. Naji an ce suna nadama tunda sun ɗaiɗaice. Wannan sai zai same ka ce wallahi wani ne kaza kaza kaza, wannan zai same ka ce wallahi wani ne kaza kaza kaza, wani ne ce mu ce kaza. Wani ma ya kira wani, ba zan faɗi sunansa ba, ya kira su ko M Nasir ne ko Badar ya kira ko Malam Abba mai sufi ne ya kira, ya ce ku taka a hankali. Duk wani mutum, duk mutanen, duk wani mutum da ake so in ana so a hargitsa waje a rikici, an gayyato shi yana nan. Waye ya gayyato shi? Duk wani mutum da ake so in ana so a yi rikici a waje, in ya zo wajen za a tada rikici, An gayyato shi yana nan wajejen. Duk wasu masu tada rikici, kaga ba ma cikin yan harka ba ne kenan kadai aka yi gayyatar kenan. Yake faɗa. Yace kuma ana so ne a amfani da sunan ku saboda wata manufa. To Allah ta'ala ta Allah ba tasu ba. Abin da suke so din yayi bai yiwu ba. Abin da suke so kuma kai yiwu shine ya yiwu. An tuna da sai da aka rige kuma al'umma ta karu. Alhamdulillah. Su kuma in za su shiryu, Allah ya shirye su. Idan kuma ba su shirye ba to Allah ya azurta su da warin kashi. Irin abin da ya azurta wanda suka yaƙi Imamu Husaini ne wanda suka yaƙi, akwai wani a ƙasar nan ma yana nan yana warin ƙashi yanzu saboda ya yaƙi Malam Zakzaki. Yana nan yana warin, da ba a san yana yi ba, shine da kansa ya faɗa ya fito ya ce shi yanzu warin ƙashi yake, kuma malamin sa ya ce masa saboda ya yaƙi Malam Zakzaki ne yake warin ƙashi. Wari. Kullum yana amfani da turare. To in ba su shiri ba wannan mutanen Allah ya jefa musu su ma warin ƙashi alfarma duk inda suka je a kasa zama tare da su. Ya ƙasa da Khadija ai ba ƙaramin yaƙi ba ne, kai wa sai da Khadija hari ai ba ƙaramin kai hari ba ne ba. To alal aƙalla wannan shine dai ina ganin ce abin da zan iya faɗa a kai cewa wannan ita ce ranar uku da wafatin sai da Khadija, kuma mun ga cikin kaman koyarwa na gidan manzon Allah kusan kaman iya ukun nan shine zama yake karkariya. To shi sai dai Abi Talib ya rasa ran kwana uku, sai a ƙara kwantsama manzon Allah kuma sai da Khadija ita ma ta yi wafati. To mun lissafa daga 10 ga wata zuwa yau kaga kwana uku ne kenan insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu a masu hidimta manzon Allah da iyalan gidansa, kuma masu yaƙar annabi da iyalan gidansa Allah ya mana maganin su. Allah ta'ala ya taimaki Sayyid, Allah ta'ala ya taimake shi akan maƙiyansa na ciki da na waje. Allah ya ba shi nasara a kanmu, ya ba shi nasara akan al'ummar da muke rayuwa a cikinta, alfarma annabi da iyalan gidansa. Allah ya ba shi nasara a kanmu, ya ba shi nasara akan al'ummar da muke rayuwa a cikinta. In sai da ya nasara akan ka, ka ci ribar rayuwa duniya da lahira. In sai da ya nasara, ka dinka roƙon Allah kana cewa Allah ya baiwa sai nasara a kanka. In sai da ya nasara a kanka, ka gama cin riban duniya da lahira. Ita ma al'ummar ƙasar nan in sai da ya nasara a kansu, sun gama cin ribar duniya da lahira. Ka gani ko? To wannan shine fatan mu, Allah ya sa sai da ya nasara a kanmu da kan al'ummar da muke rayuwa a cikin ta. Kar Allah ta'ala ya bai wannan al'umma nasara a kan Said, domin nasararsa a kan Said yana nufin ba Said kenan, ba kuma hadafin Said a cikin wannan al'umma, kuma ita ce hakikanin ƙarshen taɓewa. To ka Allah ta'ala ya jarabe mu da irin wannan al'amura. Insha Allah za mu takaita a nan sai Allah ya kai mu gobe. Allah ta'ala ya tabbatar da tsira da aminci zuwa ga Sayyida Khadijatul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, kuma da mu da muka zo nan gun, duk wanda yake a wannan wajen da wanda ma ya je ji daɗi, Allah ta'ala ya mana albarka daga kanmu har zuwa kan Annabi Adam, daga kanmu har zuwa kan ƴaƴanmu da su zo zuriyar mu ta ƙarshe, Allah ya mata albarka. Alfarma annabi da iya Allah ya sa sai dai a ta alfahari da mu a cikin musulunci, ba dai a yi kuka da mu ba. Ma salata ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah, Allah saka da alheri.